Gidan Mijina, babi na 12. A ɓangaren Kebi kuwa, tun da ya saki Aisha ji yake kamar ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Don yanzu ne yake cin karensa babu babbaka, sai ya kwana yana waya da 'yan mata. Yara kuwa ga Hindu, ita take kula da su, ita take musu komai. Don ko gidan Hajiya aka kai su ba sa wani iya riƙe su, da ƙyar take bari su wuni. Ta dai ce ya nemi mata ya yi aure, murna far cikinta. Ya saki Aisha, Daɗi na ya yi ta fushi, ya kuma nuna masa bai kyauta ba. Amma abin da ya sa Daɗi bai tsaurara ba, saboda yana so Kebi ya gane muhimmancin Aisha ne. Kebi sai da ya zaɓa ya dirje, domin kuwa wata kilalliya ya samu ana kiranta Hajara. Hajara ba dai 'yar masu kuɗi ba ce, amma kuma iya ɗaukar wanka da kuma kyau da take da shi. Shi ne ya ja hankalin Kebi ya aure ta. Bayan aure an sha amarci sosai, don Kebi gani yake yanzu ne ya yi aure. Ya samu mace daidai da tsarinsa. Sai dai me? Ashe amarya kwata-kwata bata san inda mutunci ya dosa ba. Ba ta ragawa Kebi bare Hajiya bare kuma wata karan kaɗa miya Ummul Kairi. Sai da ta taka har gida ta je ta yi wa Hajiya rashin mutunci, kuma daga Hajiyar har Kebi ɗin babu wanda ya isa ya ɗauki mataki, dan gaba ɗaya tsoronta suke. Abu ɗaya ne ba ta yi, shine taɓa masa yara. Ba ruwanta da su Fauzi. Don tun da aka bata labarin irin zaman da Aisha ta ita ko ta ce wallahi sai ta gyara masa zama. A kwana a tashi sai gashi Kebi ya dawo yana da na sanin auren Hajara. Dan yanzu ta zame masa alaƙaƙai, ko fita bai isa yayi ba sai da izininta, kuma ba woka ba malam, kawai tsabar rashin mutunci ne. Gashi kowanne wuri za ta je sai dai tare da Kebi za su je, sannan ya buɗe mata mota ta shiga, ya kuma buɗe mata idan za ta fita. 'Yan mata kuwa sai da ta sanya ya sanya kowace a blacklist, ta sanya ya goge gaba ɗaya nombar su. Idan ya shigo gida wayarsa a hannun Hajara za ta kasance, bai isa ya danna waya ba. Kai ko kiransa aka yi sai ta fara ɗauka ta tabbatar da mai kiran sannan za ta bashi wayar. Gaba da gabanta kenan, aljani ya taka wuta. Yanzu ne Kebi ya fara ganin muhimmancin Aisha, yanzu ne yake jin ina ma ya mai da hannun agogo baya. Kai ba Kebi ba, hatta Hajiya yanzu tana da na sanin abin da ta yi wa Aisha. Yanzu sosai take jan jikokinta a jiki, dan Hajara ba ta musu da daɗi, daga ita Ummul Kare. Daɗi kaɗai take ragawa, dan gaskiya sosai take girmama shi. Dan ba ta kwana 3 bata je gidan Hajiya ba, idan kwa ta je ba ta baro gidan sai ta sanya Hajiya damuwa. Dan ita yanzu Ummul Kairi ta samu wani mai mata uku za ta aura saboda ta guje wa rashin mutuncin Hajara da kuma gorin da take mata. Kuma dan Hajara ta ɗaga hannu ta zabga Ummul Kairi mari ba komai ba ne a wurinta, ga ta da tsawo da ƙiba. Bayan shekara 5, Aisha ta kammala makarantarta, ta karɓi result ɗinta kuma alhamdulillah ya yi kyau. Yanzu ta ƙara zama babbar mace, ta yi ƙiba aminta, farinta ya dawo. Online business take yi, shaddoji, leshi, atamfa da sauransu, ba abin da ba ta siyarwa. Tana samun kuɗinta alhamdulillah, ba abin da suka nema suka rasa. Dan dai Daɗi yana taimaka musu. Yanzu kuwa kawo Habibu ne Umma ta sanya shi ya sa Aisha ta fitar da miji ta yi aure. Dan dama shi ya matsa Umma ta barta ta yi karatu, dan haka yanzu kuma ta kammala. Kuma ga manemanta nan masu mutunci, shi yasa take so ta fidda wanda take gani ya dace ta aura. Duk da yau kusan shekara 2 Kebi yana zuwa wurinta yana ba ta haƙuri akan ta taimaka masa ta dawo ɗakinta su ci gaba da rayuwar aure. Amma ta ce babu ita babu gidansa, amma duk da haka bai daddara ba. Kullum sai ya zo, ko da kuwa ba za ta kula shi ba. Dan wata ran ma yana jikin motarsa zai ganta ta fito tana tare da wani wanda shi ba wanda ya fi shi komai da komai. Duk da dama yanzu kuɗin nashi ba kamar na da ba, don Hajara ta gama tattake shi, ta kuma rabu da shi, ba ciki ba goyo, ta ƙara wa rigar ta iska. Umma ce zaune da kawo Aisha sai kuma Daɗi da shi ne sanadiyar haɗuwar. Aisha, ina so ki fidda miji ki aure, dan ni ma kamar yar da na haifa na ɗauke ki a cikina, cewar Daɗi. Sun koyar da kai Aisha ta yi dan kunyar Daɗi take ji. Ba magana nake miki ba, ba magana ake miki ba, Umma ta faɗa tana halararta. Don tun jiya da Daɗi ya ce wa Aisha a waya zai zo akan maganar, ta gargaɗa Aisha akan ta zaɓi tsohon mijinta, saboda yanzu gaba ɗaya Kebi ya canza, kuma ta lura har yau yana son Aisha. Ganacin zuwa da yake kullum. Sannan ta sanya Aisha akan kar ta kuskura ta nemi wani zaɓi. Sannan bata san wane ne za ta je gidan nashi ba. Don haka ta gaya mata ta zaɓi wanda ta taɓa zama da shi, ko don 'ya'yanta. Don halin maza yanzu sai an gwada akan san na ƙwarai, sannan ba a sanin halinsa.
Ta yi haƙuri da abin da ya mata a baya, ta manta da komai. Ki yi haƙuri mana, ki wa mutane shiru. Ki yi magana mana, kin yi wa mutane shiru, Kawu Habibu ya ce yana kallon ta. Kuma ta a hankali mana kun san, assalamu alaikum. Salamar da aka rangada ita ta hana Daɗi ƙarasa magana. Hajiya ce ke sallama ita da Kebi. Amsa musu aka yi tare da basu izinin shigowa. Mamaki ne kama Aisha da Umma ganin Hajiya a gidansu, abin da bata taɓa yi ba. Banda Daɗi da dama ya san komai na iya faruwa, tunda Hajara ta koya musu hankali. Gaisawa aka yi inda Kebi da Hajiya suka shiga baiwa Aisha haƙuri, musamman Hajiya da har da yafiya take nema a wurin Aisha. Aisha kunya ta ji nan take ta yafe musu. Ya roƙe ta alfarmar komawa ɗakinsa. Don har da durƙusawa da roƙonta yafe masan ta yi tare da yi musu fatan alkhairi baki ɗaya. Allah ya yafe mana baki ɗayanmu. Dadi ya ji daɗin haka da Aisha ta amince za ta koma. Daman ya fi so ta koma, amma don kar ya nuna son kai ne shi yasa. Amma babu wanda zai yarda mace mai nagarta kamar Aisha ta kubcewa ahalinsa. An mai da auren Aisha da Kebi a kan sadaki mai tsoka, a inda Aisha ta tare a gidan ta ci gaba da kasuwancinta ba tare da takura ba. Sosai Aisha ta ga canji daga Kebi, gaba ɗaya kamar sauya mata shi aka yi. Sai wannan nan yake da ita kulawa da soyayya ita da yaranta. Sai son barka sun koma rayuwa mai tsafta a inda Kebi gaba ɗaya ya sauya halayyarsa. Yanzu ko kula-kulan 'yan mata baya yi. Ummul Khair har gida ta zo ta roƙi yafiyar Aisha. Ita kuwa ta ce dama bata riƙe ta ba. Su Hafsa da Husna sun yi aure. Alhamdulillah suna zaune da mazajensu lafiya. Lallai wannan abin alkhairi ne. Yanzu barin Aisha lallai wani abin alkhairi ne. Yanzu barin Aisha a gidan Kebi ya zama alkhairi. Gashi ta ƙaro karatu, ta zama wayayya, tana hulɗa da wayayyu, gashi ta iya kasuwanci. Sannan kuma ta dawo ta samu kwanciyar hankali daga gare shi, bata takura ba, kai har ma da mahaifiyarsa. Sai dai son barka. Bayan wasu shekaru yanzu alhamdulillah Kebi ya ƙara samun kuɗi sosai, don yanzu arzikinsa ya ƙara haɓaka, gashi ya samu kwanciyar hankali. A yanzu 'ya'yansu biyar, Fauziya ita ce babba, sai twins Amir da Amira, sai kuma Atika mai sunan Umma, da kuma Sale mai sunan Abba. Allah ya raya mana su baki ɗaya. Allah ya raya ya musu albarka, amin. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Mijina. Abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mutane su amfana da shi. Ni da na karanta, Shamsiya Salihu Sharif. Kuskuren da muka yi, Allah ka yafe mana, amin. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku zafafan littattafai masu sa nishaɗi da nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode.